Ba mu sa'a 2027, ina tabbatar maka a cikin ruwan sanyi za mu cire amu, domin wani mutanen sun sauƙoƙe hanya. Al'ummar Kano sun gane su waye su. Yau mutanen jihar Kano sun gamsu wani mutanen ba su iya ba. Gwamnatin ta yi musu girma, gwamnati ta da kori sheguwa, ko gwamnati ta wani mutum can da yake tsara yadda yake so a jihar Kano. An ƙi bari gwamna ya abin da yake so, an ƙi bari gwamna ya aikin sa. Yau al'ummar jihar Kano sun yarda cewa Abba ba shi ne gwamna ba, kawai dai wani umarni ke ɗauka ta hannun wani mutum wanda su kansu 'yan jam'iyyar kana gani kuka suke.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai.
Kamar da ka sani, an shiga fagen siyasa, kuma alhamdulillahi ka san muna da layi. Layin mu na shugaban jam'iyya ne, mai girma ɗan sarki jikan sarki, Prince Abdullahi Abbas a mai kayansa, domin inda al'umma suka nuna a jihar Kano ba a taɓa samun ɗan siyasa shugaban jam'iyya da Abdullahi Abbas ba. Abdullahi Abbas shine jagora na gari wanda ba shi da tsoro, kuma shine daidai da ƙugun 'yan Kwankwasiyya, domin duk yaran da suke ji shi yake jinsa. Da haka muka ga ya dace mu ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya mu zaɓin mu Abdullahi Abbas, jam'iyya Amurka yasa, saboda an samu ci gaba a lokacin da shugabanci, kuma shi ne wanda shiga loko sako yake tallan jam'iyya, yake tallan tsarin APC tun daga sama har ƙasa, ko shi muka duk tarukan da aka yi na jam'iyya, kuma wanda ya sa jam'iyya akan seti, wanda ake bin umarni na jam'iyya, kuma ake bin dokokin jam'iyya, kuma ake bin tsarin jam'iyya. Duk abin da jam'iyya ta zo da shi da tsarin shugabanci yake iya matsala tare da shi. Da wannan muka ce da ikon Allah da yadda Allah jam'iyya a Amurka yasa.
Wasu na kalubalantar salon shugabancin shi, musamman yadda yake wasu kalamai da suke ganin ba su dace da mutane masu riƙe da ya kamata a su riƙe wannan mukamin ba.
Ai siyasar Kano kalamai kala kala ne. Akwai wanda wa'azi yake yi, akwai wanda kuma karatu yake yi, akwai wanda kuma ashir yake yi. Amma kamalan Abdullahi Abbas ai kalamai na siyasa. Mu da muka san shi, muka san waye shi, muka san karatunsa, mun san wannan karatun shine daidai da yan Kwankwasiyya a jihar Kano. Shi yasa duk karatun da yi, idan ka tambaye shi, zai baka amsa karatun da yi. Ai matsalar fahimta ce. In mutane sun fahimce shi, mutum ne wanda yake shugaba, yake jarumi, yake da abin da ya sa a gaban yanayinsa, kuma shi bai cin amana ba, bai san yaudara ba, bai san munafuci ba. Duk abin da Abdullahi ba zai gaya maka zai yi, to zai yi shi. Duk abin da baka ba zai yi shi ba, ba zai yi ka ba. In ɗauki layi, wallahi kai ƙarshe da shi. Sai yasa nake yaba masa, kuma muke tare da shi 100%, musamman mu 'yan gidansa ko 'yan ƙarfi ko Gwale. Kuma jihar Kano ta gamsu jagora ne, kuma shine masoyin Baba Abdullahi Ganduje, shine masoyin APC, kuma shine yake shiga yake kawo mutuncin jam'iyya. Kuma duk ɗan jam'iyyar APC a Kano, in dai kada APC, Abdullahi Abbas zai kawo mutuncin ka, zai kawo darajar ka. Abdullahi Abbas ya ci zaɓe a 2019, 19 muka ci zaɓe Ganduje. Abdullahi Abbas ya zo ya ci zaɓe a 2023 nan, domin muka ci zaɓen mu. Wannan wani abu ne ya faru, muka haɗu da 'yan kabal, wasu mukiya jihar Kano, aka yi abin da aka yi. Amma na tabbatar maka mu ba haɗa zaɓe ba. Kuma yau an waye gari a jihar Kano, ka duba ga kujerun da muke nuna muke da su. Kuma yau jihar Kano wa yake magana? Magana ke ta APC. Mu abin da muke addu'a, Allah ya ba mu sa'a 2027. Ina tabbatar maka a cikin ruwan sanyi za mu cire amu, domin wani mutanen sun sauƙoƙe hanya. Al'ummar Kano sun gane su waye su. Yau mutanen jihar Kano sun gamsu wani mutanen ba su iya ba. Gwamnatin ta yi musu girma, gwamnati ta da kori sheguwa, ko gwamnati ta wani mutum can da yake tsara yadda yake so a jihar Kano. An ƙi bari gwamna ya abin da yake so, an ƙi bari gwamna ya aikin sa. Yau al'ummar jihar Kano sun yarda cewa Abba ba shi ne gwamna ba, kawai dai wani umarni ke ɗauka ta hannun wani mutum wanda su kansu 'yan jam'iyyar kana gani kuka suke yi. Yau idan ka dubi Musa Nuhu 'Yan Kaba, yau bayanan da yake yi, ai kada ka jin ka san bayanan Nuhu 'Yan Kaba, kai ka san bayani na gaskiya. Yau ka duba tsantsinki alƙantsinki na Dala, ɗan masu tare da Dala, yau ka duba hannun suke ciki, yau ka duba a rasar duk da gaske, yau ka duba mai girma Sanata Kawu Sumaila, wanda wannan Sanata Kawu Sumaila muna nan muna addu'a Allah ya dawo da shi APC, domin irin ayyukan da yake yi irin ayyuka ne da APC, irin ayyuka ne na jam'iyyar mu ko na al'ummar mu, wanda al'umma Kano ta Kudu bai an turin ba. Ina tabbatar maka da ikon Allah da Allah, ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas, duk wani mutanen za su da APC domin mu ɗinke mu zama uwa ɗaya uba ɗaya a jihar Kano.
Nagari na kuwa.